Ministocin kula da harkokin gine-gine na ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi wani zama a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi gine-ginen manyan hanyoyi na ƙasa da ƙasa da ma batun shimfiɗa layin dogo a wani mataki na sauƙaƙa zirga-zirga tare da matso da manyan biranen ƙasashen uku kusa da juna ta hanyar waɗannan hanyoyin da za a gina. Sai dai kuma an jima ana ɗaukan irin waɗannan manyan alƙawuran ba tare da an cika su ba. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Tun da ranakun 16 zuwa 18 ga watan nan ne dai na Janairu, ministocin kula da harkokin gine-gine na ƙasashen AES suka yi wani zama domin duba yiwuwar wannan katafaren tsari na samar da hanyoyi na ƙasa da ƙasa na express da za su haɗa biranen Bamako, Wagadugu da kuma birnin Yamai. Sannan da tsarin samar da layin dogo da shi ma zai haɗa waɗannan birane uku na ƙasashen na AES da birnin Kaya a Burkina Faso zuwa Lome, babban birnin ƙasar Togo. Tun dai masana ke kallon wannan tsari a matsayin wata dama da za a baiwa 'yan kasuwa da ma sauran al'umma ta yankin na AES. Farfesa Dikko Abdulrahman na da irin wannan tunani.
Kun san wannan gurin an jima ana tattaunawa a kan shi, inda an ga Tanja Mamadu ma a lokacin shi, Allah ya ji kanshi, ya ɗauki alwashin zai yi wani da abu da ake cema Porsec. To wannan Porsekin Allah bai sa an ka yi shi ba har Tanja ya rasu. To wannan hanyoyi yanzu an ka yi su, dama ce an ka ba 'yan kasuwa da kuma al'umma gaba ɗaya masu zirga-zirga, tunda babban matsala wanda gare mu yau cikin kasuwanci shine rashin hanyoyi. To wannan hanyoyi an ka yi su, an shafe ma al'umma hawayensu, inda an ka ga sai yawo wajen shekara yau 30 ko 40 da ta ɗauki wannan alwashi, har yanzu ta samu sakamako wanda za a cewa gashi gurin da ta ɗauka ta ci mishi.
Ganin cewa a baya dai an sha jin irin waɗannan batutuwa na samar da layin dogo daga Burkina Faso zuwa Nijar ko babbar hanya ta Sahara da za ta taso daga Algeria zuwa cikin Nijar har ta huce Najeriya, amma ba tare da an ga wani zahiri ba. To koya ake ganin shi wannan tsari na yanzu na ƙasashen AES zai gamsar da al'ummomin ƙasashen uku? Bana Ibrahim ɗan ƙungiyar farar hula ne da ke goyon bayan waɗannan ƙasashe uku.
Abin da ya sa wanga hanya akwai bambanci tsakanin shi da tsohuwar projet da sai da yawo take, sai ka yau ana iya ce ma an samu tallahi daga hannun Bankin Duniya, ta yarda ta sa tallahinta a samu wannan projet na farko wanda ya kumshi jirgin ƙasa a tabbatar da shi a cikin lokaci wanda bai ɗaukan tsawo sosai.
Daga nashi ɓangare, Abdul Nasir na ƙungiyar farar hula ta MPCR na ganin cewa akwai yiwuwar wannan katafaren tsari a samu aiwatar da shi, domin kuwa tun da kiɗi ya sake, ya kyautu ita ma rawa ta sake.
To muna da shafi a YouTube, wanda bai san da mu ba, muna da shafi a YouTube, sai ku ƙoƙari ku tai can ku subscribe, saboda akwai bidiyon da ba mu iya sake muku su a nan TikTok saboda tsawon su, kuma saboda wasu dokoki na TikTok.
Mahuta gare mu shine gina hanyoyi da tsarin da zai ba da dama ƙasashenmu su bunƙasa, tattalin arzikinmu ya bunƙasa.
Don ka don wanda yake buƙatar bidiyon mu na YouTube, to sai ku yi ƙoƙari ku mana subscribe, kuma domin da zarar mun saki bidiyo sababbi su iso gare ku.
Waɗannan abubuwan tsare-tsaren kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su ba da dama. Lalle in aka bincika aka gani, kaga wajen fannin tsaro an ɗauki matakai, an yi tsari, an yi abubuwan dama ta ta yi. To muke zaton wanga fannin shi ma da yarda Ubangijinmu Allah za a hokewa a tsare, saboda mun ɗauki darasi.
Ba yau ne dai ake ruwa ƙasa na shanyewa ba, domin kuwa al'ummomin ƙasashe sun jima suna jiran irin waɗannan ayyuka, ko da na tsakanin ƙasa da ƙasa ne, amma sama da shekaru 60 da samun mulkin kai babu ingantattun hanyoyi da aka samu, musamman ma irin hanyoyin express ko kuma na layin dogo da za su sauƙaƙa zirga-zirga ta al'umma da maharkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashe, wanda a cewar Sherifa Haidara, wani ɗan Nijar da ke zaune a Faransa, fatansu dai a wannan karo su ga zahiri.
Ginin hanyoyi abu ne mai kyau, zai rage ma ƙasashen namu wahala. Fatar da muka yi dai kai ya zan kama wadda muka zangani a zuwa aje dan birgi, mutane su zo su taru, kuma sai an yi shekaru ba a ga komi ba.
Bayan ma dai ga batun na hanyoyi, zaman taron ministocin na AES ya ba da damar tabbatar da tasawirar hanyoyin da suka shafi samar da bankin zuba jari ta ƙasashen na AES.